Ina tuna wani arne in ya zo wajen Alhaji Ali, shi mamansa ce maman shi. Likita ne, amma daga ƙasa zai taso daga GRA nan zai zo ya ga hajiya ta ci abinci. Ga Alhaji Ali a ƙofar gida ya sanu Alhaji. Mu za mu je ga jikin mama. Kin ci abinci? Ta ce eh, ha ni dai baki ci abinci ba ina zan sa kaina, to ai ni mutuwa zan yi. Saboda a raina in baki ci abinci ba in rasa inda zan sa kaina. A ce baki ci ba, a to ba madarar gata can, ya ɗauko ya goge, ya ɗauko kofi ya huda ya zazzage, ya sannan ya miƙa mata. Ta kafa baki ta shayi ta murna, mama ta ci abinci, mama na gode, sannu mama, na gode wa Allah. Ta ce ƙarasa sauran ma ba zai miki komai ba. Ta ƙarasa sannan ya wata ce Alhaji sai an jima. Ne kawai abin da ya kawo nan ga mama ta ci abinci. A ƙasa yake tafiya kuma likita ne. Kaga wannan ai akwai wanda ke nema tare da shi. Akwai tabbar da yi. Wannan ne zai rage masa kayan, zai rage maka kabalan in ya samu dama. La ya aluna kun ba su daga muku barna. Wannan khabalan din da ake faɗa maka matsayinsa a nahau. Nusiba an ce khabalan saboda an cire jaru ɗin shine al-khafid. Larabcin wani abu na irin na don sunan shi alfiya. Inda nan ne na abu da ke nusiba bi naza'il jarri amma khafid. Ma'ana ainihin ba kaga khabalan asalin wurin fa fi khabala ya aluna ko fi khabalin, sai aka cire fi din dole kuma khabalan shi kenan.
Sai na uku na shafi na 375, aya na 120.
120.
Layi na biyu ce in tusibhum sayyi'atun ka hazimati.
Eh, wajadabi ya farahu biha. Idan masifa ta shafi musulmi, in tamsaskum ne hasana tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'a. Idan masarar ku ta faɗo, ba ku da wani jari in ba masara ba, noman ku ya karye yayyo ƙasa, hazima ko fari, ya farahu biha. Sai kaga yanzu akwai mutane da kace kada ku ɗauka, kada ku je ku halaka ga ɗauka. Wai fa malam saboda yar masara nan da ya je a masallaci yake so ta tashi. Malam bai da hankali, malam bai da tunani. Ina tsaya ma saboda masarar masallaci kake so al'umma su dinga sayan kaya da tsada. Ce ba ta masallaci ne ba, an karya dubbannin al'umma da faɗa wannan masaran ba ta masallaci ce ba. Ni ta masallaci in ban da wadan ba in gwada maka ba kawai nan da zuwa da ta rafi. In je lahira na je har na da hujja. Ce na je ne karantar da ku. Cewar masallacin masara ba ita ce ta riƙe wani masallaci ba, Allah yake riƙe da masallaci. Sai zuba ta rafi. Amma ba zan zuba ba. Ni ba zan janyo abin da zai jawo min surutu ba, ya jawo muku kuma karan kanku surutu don za a dinga zagi na gaba. Amma ka sani cewa maganan ne masara ta tashi ba ina yi ne saboda ta masarar masallaci ba. Kwara nawa ce? Cikin 'ya'yan masallaci akwai masu zuciyar da zai ce wai kai mana nawa nawa kake so a sai buhun masara nan? In ce ɗari ɗari. Zai cike min kuɗin. Wallahi akwai su. In dai baƙin ciki kakan masara ne ga ta ɗari ɗari na saya, kuma ƙarshen ta goma ce rabin da ya cikin ta. Sun sa zo sun same ni, malam wai wacce tsaye ake samu a gonan nan ne? Har da ka dami kanka, har mun shiga haɗari, har mun shiga kaza, kuma har yanzu baka daina jefa mu cikin tashin hankali ba. Nawa ake samu a masaran za mu dinga badawa? Na ce a'a, albarka. Ta gagare kundila. Wannan Hausa sai sun sami ku bari sai ku fassara musu ita.
Albarka ita tafi ƙarfin kundila. Amma in dai zai sayar, to zai sayar. Yana da kuɗin saye. Amma ka ce albarka ce, asha. Asha. Ta fi ƙarfin kundila. To, to kaga wannan malam masaran ba wanda ba ta masaran masallaci ne bai sa nake son masara ta yi tsada. Attajirai nawa suka karye? Suwa bana suka ƙi ma zuwa gona ɗin saboda ɗan abin da ka noma ya zama kaza. Na so in ji ban tabbatar hatta kamfanonin shinkafa da ake niƙa ɗin nan, irin na Kano na irin na Kano, rufewa ake. Yawwa. Rufewa ake. To an buɗe mutum nawa in ka je yanzu ka je za ka wuce kura ɗin nan, mutum nawa suke cin abinci a wurin? Wa'annan na kaftu, wa'annan na shuka, can ana bugewa, nan ana kaza, nan ga shanu suna cin abin da aka yi abin nan ɗinsu, nan ga ma'aikata kaza. Cikin garin in ka duba kura ɗin nan ko ina injina ne na niƙa, to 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 to. To yanzu an bi yadda aka yi an karya su. To, wannan alheri ne. To ai suna murna tunda dai yanzu arzikin Bakano ya kai. Ba Kano ne ba da Allah ka ku ɗauka ƙabilanci, ni ne shugaban faɗa da Kanawa wani lokaci. In ta hau ne tsakanin mu, kwanakin ta hau ne da wani har ɗaki biyu. To saboda haka nan ba mu ina magana ne saboda Bahaushe ba, haka da kai ƙabila ka ɗauka ba. Kayan mu na arewa kaf abin da ka fi shi kenan. Duk wani wanda yake zaune a arewa noma dogara da shi. Noma ne Zuru suka dogara da shi, noma ne Fashafa suka, noma ne yan Fulatun nan suka dogara da shi, menene ga kusa ga komai, amma kusa nan ba su ɗauke shi wata tsiya ba, noma suke da kiwo. To yanzu gashi ba shi. To wannan masifa ya fara. Ƙarya ta ƙare. Timatir ya zubo ƙasa. Shinkafa ta zama banza. Masara ta zama wofi. Sannan kuma kuɗin feshi raɗaɗau, tunda ba Kano ake yin sa ba. Kuɗin taki rambaɗaɗau, ba a Yola ake yin sa ba. Menene kuɗin menene duka ka rikitar da kayan da ake abin da mana ba wanda ya sako. In yayi kamar zai sako sai gagije ya tsaya. Amma masara ana ce mata 30 da daɗi ya kashe mutane. Ai kwanda ta dawo, Allah ka dawo da ita buhu 100 5,000 5,000 ma. Na'am, ta dawo. Ka gama sai ta shafe ka. Ta dawo 5,000 ɗin. Kai a dama a dinga raba ta kyauta. Amma wannan kyauta sai an yi kuka a kanta. Bari ku gama a tabbatar da ba ku iya noma ta ba, a tabbatar da ba za ku iya kaza ba. To sai ta koma masara sai kusan an saye ta miliyan. Masara sai ta koma sai ɗan sai ya attajirai za su dinga saye. To saboda haka nan akwai ƙananan ƙananan abubuwa kafin a je manyan. Wancan manya da ma so samu ne mu bar wa manyan. An kashe kamfani kaza, an ɓalla kamfani kaza, an kwashe injina a wuri kaza da aka kawo na asibiti kaza an mayar da su kaza, an kwashe menene an mayar da shi wuri kaza, an ɗebe wane ne an mayar da wannan mu rabu da kayan su, mu nan duk ƴan ƙauye ne, makiyaya ne da manoma ko. Bari mu tsaya iya namu. Koma can sai ku iya naku. Je to ai mun dawo cikin ku, don me ba za ku yi mana namu ba, an haɗa duka. To shikenan Allah ya kawo wurin. Ƴan wurin ya zo za a haɗa duka. Kai isa mallam ya ce ai karatu, an ɗauka mutum ya zo da kwali ne. Ka zo ka yi karatun da baka san ma me ka karanto ba. In tusibkum sayyi'a ka hazimatin, karyewan rundunoninku a kashe muku yaya sai murna. Wa jadabin fari. Dariya suke da sun kashe junansu. Banza ta kashe wofi. Daga duk inda ka zauna, wayan da ake zaɓawa a kai su kashe musulmai ne, wayan da ake kashe wacan musulmai ne, ina riba?
Duk wanda zaka ji daga an ce Muhammadu, da an ce wane ne, da an ce wane ne, da Abubakar ne, a'a wane ne wanda aka kashe, menene wanda aka kashe, su ne, su waye masu kashewa, su ma su ne su Abubakar ɗin ne, su Muhammadu ne, su Adamu ne, su Ibrahim ɗin ne. Kaga wannan wani abu ne, inna fi zalika la ibra. Ya kamata tunani ya dawo kan dottawa, sai dai muna gefe. Ba abin nan dai ya dace ne wanda suka yi sama su yi magana su tallata wannan sako da kyau. Ya farahu biya. Hankalin su kwance suna jin daɗin su. Wa jawlatu shar'i ana gashi kenan ba. To irin wannan da cikin karatu ma ya kullo ana cikin karatu ne, ai da za a duk kowa sai ya shafe shi, kowa sai ya fahimci shi da yawa. Ko da ke tambaya Allah ke kawo ta kamar yadda amsar Allah ke kawo ta. Aka fahimta, an fahimci da abin da aka fahimta, amma an daɗa fahimta yanzu. Ya sake hasko mana wasu abubuwa tun da karatu kullum arabtu idan ka karanta aya a wadatar da rayuwar da ke ciki. In ka karanta aya a wadatar da rayuwar da ke ciki. In ka ga bata yi daidai da rayuwar kuma ina zaton ba ka gane ta ba sosai. Shi ne irin wannan ne za ka zauna da a ce da lokaci ka tsaya ka yi nazari, ka auna kaza, ka yi nazari, ka auna kaza, ka yi nazari, ka auna kaza. Ya dace da inda dan dama dama wata rana ka shiga wuri kaza ka gani, ka wura wuri kaza. In ka fita lokaci kana zama mana sai gani ga misali ya zo ma da suka je ka gano shi. Don haka, amma mu wannan sai ko yara mun shekaru sun yi shekaru mun naɗe a ɗaki, mun koma ɗaki. Ba abin da ya rage mana ran da za ku ɗauka ku kai anguwan masu. Kuma an yi ban kwana. Wa fi ma ya'ati cikin abin da yake zuwa bayanu annal kuffara la yastati'una an yadurrukum. Kai alhamdulillah ba kwa ganewa, ina jin da sai kun nuna wata murna. Bayani ne ina tabbatar da mana kafiran nan na yamma ko na gabas ko la yastati'una an yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba. Wallahi ba su iya ba. In kaga hatsari ya faɗo muku kun ja, amma Allah ne yana jarraba ku zai tsare sauran. Ko da kuka jangolo ku ɗanɗani azabar. Ma tamassaktum bil irshadati allati ta'tikum min Allah. Har kun yi riko da tarbiyoyin da take zuwa muku daga Allah. Ta'tikum min Allah. Faqala al-mawla azza wa jalla. Aya ta 121. Wadhkur ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam li ashabika ma waqa min al-ahwal an-nashi'ati min adam as-sabr ala at-tamassuk bi amri Allah liya'lamu annahum illazimu as-sabra la yadurruhum kaidul kafarati. Aka ce ka tuna masu ya Rasulullahi, ma'ana mabiyan nan naka. An yi abun wasu suna nan, an yi abun wasu ba sa nan. Darasi sai da maimaita shi. Ma waƙa abun da ya auku min al-ahwalin nashi'a daga abubuwa da suke tasowa. Me su min adal sabr rashin haƙuri. Kaga rashin haƙuri ta'ani salama. Wallahi wa fil ajala nadama. Kai rashin haƙuri ala tamassuki bi amrillahi kan riƙon addinin Allah da umarnin Allah liya'lamu don su san annahum illazimu sabara idan suka yi haƙuri akan abin da Allah ya kira su akai wallahi wallahi la yadurruhum kaidul kafarati. Makircin kafirai ba zai cutar da su ba. Yadda za a yi mutanen nan ka shiga daga cikin su ka ce za ka yaƙe su, wala sai ka koma gefe. Su za su koya maka yadda za ka halaka su. Ɗauki ba ka shirya ba. Su nuna ma an kai mana kaza kashe mu za ka yi, in kana son ka karya wuri kaza kashewa za ka yi. Ha Ko kwaces kwaces ɗin za a nuna maka yadda za a yi. Ga wannan yan kai amfani da shi garin gaba ɗaya ne, ga wannan kai amfani da shi kaza gaba ɗaya ne, sai ya tabbatar da garin suna da sulki. Bai koya maka wannan kayan jifan sai da ya tanada sulki. Jagari sai da ya samu garkuwa. Sai da shi da garkuwa tukun sannan ya wasan jifa. Kai kana da an baka kayan jifa, ba a baka garkuwa ba. Shi ko shi ya shirya kayan jifa yana da garkuwa. Da ka sai ya tsokano ka, ya ɗauko hoge guda ya wurge ka das. Kai ka jefa masa, kai ma naka sai ya riƙe shi. To kaga wannan ai karatu ne. Labudda minhu. In dai kaga ana jifa abu daga gari kaza zuwa gari kaza, to an shirya mai tare shi. Labudda kuma ko nawa za a kashe a tanadi mai tare wannan. Annabi ya yi mana maganan harbi, ya yi maganan harbi, ya yi gargaɗi a harbi. Sai dai mu sai mu tsaya harbin roba ne. Kaga wannan roba ta fi bindiga. Shi ce gaskiya ne ga irin ilimin ka ko? Sai gaskiya ka faɗi a irin ilimin ka don ka je ka zauna kuna faɗa da shi. Inda tsautsayi ji ma ciwo. In dai kuka yi riko da kuka yi haƙuri akan yadda Allah ya tsara, wallahi malam wa'innan kafirai ba su cutar da ku. Sai sun yi kuka a hannu. In gadauta min ahlika, lokacin da ka yi sammako daga iyalanka min al-madina, wannan ke nuna maka duk abin da za a yi da safe ake yin sa. Duk abin da aka ce an kai shida ba a fara ba ya rushe. Shida ashirin gudu ake. Kullum an zo irin nan wurin yana tuna mako je ce mako kai ne za ka buga mana misali a wannan. Sai dai ma'aikatan kasance. In dai kuna da aiki huɗu ka gama shi. Mafarin aiki sallah asubahi. Kuma ya dace a ce inda za ku yi aiki, a ina ka samu aiki, a nan anguwan ne, a'a ai an samu aiki ne a can ɗan bushiya, yi sallah asubahi a wajen. Ma'aikatan ka dukkan kowa ka ce in za ka iya zuwa ka je ka kwana can, ka je ka kwana, amma ba ka mu sallah asubahi a wurin. Lallai ne daga cikin kai ka cancanci kai min aiki kai sallah asubahi a unguwa. Ba za ka samu ma'aikata ba. Subhanallah. To ko mu da nasara abada. Ana gama sallah asubahi ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah a irin roƙon asubahin nan. Ba sai ka yi dogon du'a'i ba. Yi tasbihi, ka yi kaza, ce ya Allah ga aiki nan gaban ka, gabana. Ka bani fasahar yanzu. Ka sa min taimakon ka a ciki. Kawai daga nan ka fita ka je ka fara jamfe gini za ka yi. A kankare za ka zuba. Dama already tun dare an haɗa ruwa, an haɗa dutse, an haɗa siminti, an haɗa wane ne. Me ya rage? Inji an gwada shi lafiya yake. Da ba aka haɗa ku bayan sallah asubahi. Tun da ɗan duhu duhu kafin ku kama kwaɓar farko duhu duhu ya ƙare. Ko gidan mai ne yamma na yi kun gama shi. Ko gidan mai ne. Kawai sai kenan a sake bugu kuɗin ku. Mai inji ɗau kayanka. Mai wane ne ɗauki kayanka kuma sai wani ya sai wani ya sake samu. Kowa ba ana duba awa nawa kai ba. A'a, aikin ne aka yi tsada da aikin da inda za ku gama shi awa ɗaya wanda za a yi kwana biyu kuka gama shi akan ƙa'ida awa ɗaya dole ba bayan. Ko da za ku samu ‘yan hasada ba mai kyau ne ba ce sai a nuna mana abin da ba mai kyau ba. Daga yanzu in za mu yi aiki ka dinga zuwa da wuri. Dama kowanne za ka ga su zo mai aiki ka tabbatar da kana wurin. Eh, saboda domin ko kana wurin ko ka turo wanda ka yarda da shi. Ba za a fara ba sai ya duba. Rami ya duba. Menene ya duba. Siminti ya kalla. Kwaɓar farko Sa waya ka ɗauka. Ka ɗauka. Mun ga ta inda mutum zai bullo ma. Sannan ko da an haɗu za a yi maka sharri, albishirinka, masu sharrin karan kansu akwai waɗanda su kuma sun shirya za su kare ka. Dan abin da ka samu na ka cire ka aje ka ce to gashi an yi ƙara ta akan ka ba. Kai kuma barista je ka sai inda ƙarfin ka gane gaya min haƙƙinka wanda ake baka. Maganan ni ɗan uwanka ne ko maganan ni wanda duk bata taso ba. Ana bashi in an yi an gama kana ya dawo da kuɗin. Amma yanzu gaya min haƙƙinka. Kai ma ka auna yadda za a nan maganan kyauta yanzu bata taso ba. Mu haɗu a inda za a yi kyauta. Kai kuma ka gwada fasaharka, ka gwada irin baiwar da Allah ya baka, kai ma ka shiga ciki ka maida musu da martani, ka rugurguza abin da ake gani ba zai rugurguzu ba, ka ɓallo shi ƙasa. Ka kwance shi, ka zubar da wannan, ka zubar da wannan. Ga yau wanda ba a iya kwance shi, ya kwance shi. Ga wanda ba a iya ɓata shi, an ɓata shi. Duk lungun-lungun da ake kan mu mun san shi ai. To saboda haka nan ka tsaya mu tsaya mu yaka mu gani. Ai ba in ma mu je ga mu a zaune je ebo yan China. Ebo yan China su yi nasu mai namu a ga wanne ne filasti. Ba shi kenan ba. Mu ma jaridan wata rana za mu ta kai mu buga. Saboda kai a mai maɗi ke talla. An tabbatar mana mai zuma baya talla. In ka ji ana bana a makaranta, an yi saukan kaza, almajirai 100, mahaddata 100, wane ne 100, kyautan wane ne, gwamna ya halarta, shugaban ƙasa ma bai da ya samu sarari da ya halarta, duk wannan ba mu buƙatar su. A zo da 'ya'yan a gwada. Duk wanda yake ƙaryar ya haddace Ƙur'ani ga rana, a zo a gama haddatan gaskiya da na ƙarya. Masu haddan takarda. To in an yi hakan na tabbatar muku da wahala, amma wallahi za mu ci gaba. Kuma na yi imani Allah Tabaraka wa ta'ala wallahi sai ya sa mana taimakonsa. Abin da ake gani bai yiwuwa za ka ga ina yiwuwa ta rumu. Tunda Allah ne ya mu. Ba mu yi naƙasa ba, ba mu yi cuta ba, ba mu yi wayo ba, ba mu yi hawa ba, komai mu yi shi cikakke. To haka, ta baki wani ko photocopy baki baki ci haka ya yi ya lalace sai na gyara. A wannan ya yi kai min haka ce a ba zan ma photocopy mai irin wannan baki baki ba. Ana ba ta sana'a. To kai min shi ni zan biya a kaje sai dai ma shi kyauta. Bari ma shi kyauta. Kai masa kyauta kan karɓi ƙwallon samu cika. Amma ka san bai da kyau. Duk abin da za mu yi sai mun yi mai kyau. Ba asara ta dame mu ba, ya za mu yi mai kyau. Tun muna yi muna asara sai aiki ya taru mana mu fara cin riba ciki. Dole a farko a yi asara. To ka tuna masu lokacin da kai sammako min ahlika tubawwi'ul mu'minina, kana ajiye mummunai maqa'ida, wuraren cibiya cibiya, marakiza yaqifuna fiha lil qital. Nan ne inda ake buƙatar discipline. Idan aka ce an ajiye ka wuri, to shi kenan fa sai ran da aka baka ce zo ka tafi. An gama taro, an gama kowa, za ga wasu suna tsayawa inda suke. Dalili ba za a ce musu sai an gama dukkan abin da za a yi, mai umarta su na ƙarshe yana can zai biyo ce to ko iyo waya ko kuma iya menene, ce maza maza ku zo ku tafi. Ga wani waya yanzu. Amma ba za ka canza ko ba. Yanzu za ka iska mutum ya ce maka assalamu alaikum. In kai delay sai ya fito, sai dai ka rugo da gudu. Wa alaikum assalamu, wa alaikum assalamu. Ina gani nan zuwa, tsaya mana kada ka gudu. Ni ma sallama ya zauna. Ha buri ɗon an cewa jawro malam ko ya ce kai buri ɗon. Yanzu ya wuce ma.
Yaro ƙarami in ya zo in ya kawo abu sai dongorar da abu ya tafi abin shi. Zan zauna nan ta jiran ka. Da ni da kai waye babba? A to ai nan ba babba ne, ai na daɗe ne na zaune. Ina ruwana da girman ka. Ɗanka in yi zai kawo maka abu bai san yi sallama ɗaya ba ya zauna. Ka fito a'a. Kila ya fita, to ko na fita misalin kadara na fita bana nan. Sai ka zauna a wurin tun a ce maka azar kana zauna nan zuwa magariba. Ai ko zan baka daraja. Je to irin ka nake nema. Amma ya kwankwasa maka ƙofa ɗaya, na biyu, na uku, Ahlus sunna ne ya tafi. Nemo ka aka yi kila. A'a, kai ka zo kana nema kila ba dole ka zauna ba. To ballantana wayan da bai abun nan ba, don haka na ce tsaya nan, ko ku tsaya nan, su wane a wuri kaza, su wane a wuri kaza. Kada ku ga cewar an murƙushe wa'annan ku gudu ku kai taimako, babu ran kowa ya fidda kansa. Inda kuke zaune ko dai ku tsaya ku faɗa ko ku bari a halaka. Ba wani mutum da zai zo inda kuke. Sanduna aka baku, duwatsu aka baku, me aka baku, ba mai zuwa, ko dai ku tsaya ku tsare ko kuma ku halaka. Ba wanda zai kawo muku agaji. Sai dai ran da oga da kansa ya ga ya dace. Sannan in ya tashi za a ga umarninsa ya bambanta. Ba zai ce duk ku koma ku tafi can ba, ina ba shugaba ne ba. Sai dai ƙarshen da kowa ne, kowa ne, ku sanu a can. Inda yake suke zaune yana zaune daram. Sallallahu alaihi wasallam. Kai isa ake mamakin lamarin manzon Allah. Na san wasu yanzu suna mamakin wannan ilimi. Sai dai kar ku faɗi, ku shiru. Ku shiru ku ji karatun ku. Eh, ku shiru ku ji karatun ku. Kuma kar ku ma nuna kuna cikin nan. Ku ɓoye abun ku. Ku shiru. Ku ji shi da kyau. Ku ba wa ‘ya'ya horo da kyau. Marakiza ainihin ya ƙifo na fiha lil qital. Wai lokacin da ake zuba kan ƙarancin na sama, ni ma ina da dakaru na cewa wani yaro zo ka tsaya nan, duk wanda ya hau ka mai da shi. Shikenan can na je kafin na ga da shi ana gare da shi da kwano. Na ce wane ina inda na baka kaza? Ya ce ai na gani ana ta kaiwa nan ba kai da yawa ba, saboda haka nan na shi Allah wadaranka ko kuwa ni dai Allah wadare na da na zama wawa ban san mutane ba. Cewa saboda ya yi kama da masu koran 'yan kallo, duk wani ɗan kallo da za ka kafa shi hau sai nan kawai. Sai ya ga kaman shi za a bashi bai fito fito ba, kawai ya ɗauki kawan kwano ya fara gare. To shi kuwa akwai abin da aka kalla tare da shi, saboda idan tsakiranci kake ji zai iya. Na ce tsaya nan kan kamar wani mahaloki yau ka shafa idon ka bula komai girman mutum ka iya. Sai mun gama aikin yan kallo sa zo, amma yanzu aiki za a yi. Amma ina wallahu sami'un, Allah mai ji li aqwalikum. Shirye-shiryen da kake shiryawa, wuraren maganganun da kake faɗa musu yana ji. Alimun bi ahwalikum, ya san halayen da kuke ciki. Wannan rana yaushe ta faru, me yake tubau id gadauta min ahlika ko tubawwi'ul mu'minina maqaida lil qital wallahu sami'u alimu. Yaushe aka yi wannan lamari? Wa huwa yawmu Uhud. Wannan yaƙi a faɗan Uhud ne. Kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya fita. Ane bi alfin illa khamsina. Duka duka so 1000 ne. Ba ma 50 a ciki. Kaman shekarun annabi Nuhu. Wal mushrikuna 3000. Arna 3000. Sun ninka musulmai nawa? Uku? 1000.
Uku kenan. Ai dai babu kaɗan. Za a samu yan tsirari kaɗan, amma a rabu da shi lissafi a kulle su ma dubu don a ji daɗi. Sun ninka su biyu, uku. Wa nazala bishi'bi yawm sabti. Ya sauka a Shi'ab, sunan duwatsu ne. A nan Asabar. Sabi a Shawwal. Shekara ta 3 min al-hijra. Shekara ta uku daga hijira, yau muna da 1000. Sai tsakaninmu da wannan yaƙi kwana nawa, shekara nawa? 1400 na sun cika, da 40 ɗin ma sun cika. A can huɗu ma sai bakwai ma sai mun kwashe wani abu. Wai su ne shekarun suka taru suka taru yau suka kai haka. Waja'ala zaharahu wa askarahu ila Uhud. Bayansa da rundunansa a zuwa ga Uhud. Bayan dutsen Uhud. Gaga yanzu misali wanda ya fi zaman security a jingine yake. A jingine yake. Amma ba don a jingine yake ba, to inda ya zauna ɗin nan wuri ne. Sai dai kuma ya ɗan fita, amma da ake yana nan tsakanin shi ba can ba, shi ba can ba. Ne a kalle ni, a kalle ni, ana neman shi, shi ko gashi nan. In yi haka da kansa ana shirin za a auna ya zaki dawo da shi nan. To bayansa dai ya ɓoye shi a dutse. Ya ɓoye shi a dutse. Kana kallo gashi gashi kaman ka kwana, amma ba zai kwaru ba. Ka hawo ta sama, akwai wa'inda aka aje can wani dutse. Yan shalin ɗin kana hawa suna ɓaro ka ƙasa. Kana hawa tun da dama ƙwarin harbi aka samu. Kuna ce su nafas, mu muna ce musu fiffife. Maye a harbi wanda zai haka ka harba. Ya ce haka zai shiga maka da kibiya. Sai dai ka ji tsoro. Kai haka. Amma an ka kai ɗan masu zuciyar kai haka ka ɗauke numfashin ka zai shiga da kibiya. Ta wuce. Me zai ji ma ciwo? Ina zai dulkairi? Ai ka gani ka aiko don zai dulkairi ma ya ce mai tsawo. Baban kamar na carbin ka. Babu. A ka dala na ka ɗan ƙarami ne. Ran nan ko daga wani mai gabjejen carbi a daidai nan. Kaga eh aka yi ce a kai shanu na ne, ina za ka kai min raƙuma? Ya ce a raƙuma na ne. Kaga ba raƙuman ka ne ba, nawa ne. Ya ce a'a nawa ne. Ce to bari ka gani. Ƙudura ƙuduri uku a igiya. Ce ba zan wahalar da kai ba, ban san in gawa ka yanzu. Ya ƙudura ƙuduri, ya ƙudura ƙuduri. Ya ce to zaɓi a ina kake son sa maka kibiya? Sai ce sata nan. Ya harba wasu ta wuce. Ina can nesa. Ya ce to ɗayan. Ya ce eh to sashi a nan ba. Ya sa. Sannan ya ce to na ƙasa guda uku ya sa kibiya. Ya ce to shi kenan. Yanzu abin da za a yi, zo kawo baya na. Ba ku gane ba. Kaga wannan yanzu zai harbe ka inda yake so. In yi ce idon ka zai harba, zai harba. In yi ce kwakwalwar ka yake so ya fasa, zai fasa. In yi ce makasar ka nan yake so zai harba, zai harba. Inda yake so a jikin ka nan zai harbe ka wurin. Saboda haka nan yanzu maimakon kashe ka, zo hau bayana. Ina kan doki ko kan raƙumi. Dole ya tau faranta lakwas lakwas zai hau baya. Ya ce wallahi ka ci sa'a. Ka taya oga wuni. Wannan wunin da ka taya oga shine kaɗai ya sa na ƙyale ka. Amma wallahi da zan kashe ka. Saboda ya zo ya wuni da babansa. Ya zo ya tadda baba dattijo ya kwance muhalhal. Yana kwance a cikin tanti, baba sannu baba, ya ce yaro daga ina? Ya zauna yau ne yana masa hira. Ya aike shi nan, ya aike shi nan, ya aike shi nan. Ce to wannan abin ne ya taimake ka.
Amma ba da kawai da ka tafi lahira. Masu mutunci. Ka ci arzikin su ba. Amma ba daga yau da ka tafi lahira. Saboda kana to yaya me kai ka ga sata? Ce ba ni da su ne kaza kaza. Ce to kai haƙuri. Za mu je yaƙi kwanan nan. In aka je yaƙi za a sallame ka. Ka tafi gida. Sai subhanallah, wai ina nake ne? Wa mu'askar. Ila ya zo ya musulunta ma, ya bi annabi Muhammadu. Ya zo ya musulunta. Irin su annabi ya tara. Ai an ce al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah. Kada ka tattara masu cin sadaka. A ce kana da ɗalibai, ina suke ɗalibai? Ce ka ce za ka ba da sadaka ka ga ɗalibai. Ce a ba ka da ɗalibai, ba ka da mabiya. Masu ci kake da su, ce kawo sadaka ka ga, kawo kuloli ka ga jama'a. Allah ya baka da mabiya. Masu ci wannan ba mabiya ne ba. Mazaje ake buƙata. Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min mu'min ad-da'if. Ma kullu wahidin minhum khair. Amma dhaka ahabbu wa afdalu. Wa sawwa sufufahum. Yazo ya saita sahu. Wa ajalasa jayshan min ar-rumati. Ya ajiye runduna daga maharba, gwanaye a harbi. Wa ammara alaihim Abdullahi ibn Jubair. Shine naɗa komanda su, ba su saba masa. Wannan fa shine bare kila kamar yadda ka san a bakura za ka ga ga makaranta, sai ka ce shugaban makarantar ɗan Neja, wai me sunanka ne? Mai koren hula, mai jan hula. Abubakar. Sai ce kai ne shugaban makarantar. Sai a waye gari malaman in abu ya same su ba za su gaya maka ba, sai su zo su samu shugaban makaranta. Ko wai ko mun san abin da ake ce masa shugabanci? Idan da gangan suka yi wannan, alal haƙiƙa maƙiya ne na addinin musulunci, maƙiyanmu ne. In ko jahilcin su ne kai shi, to hauka ba ta da magani. Ai yanzu tun da aka ce Abubakar Naija kai ne shugaban su gaba ɗaya, duk abin da ya taso a makarantar na kawo maka. Wanda ya ɗauko rahoto bai kai maka ba, ya ɗauko rahoto ya kai, ko ka yanke hukunci ya ce shi bai yi masa ba. Wannan kawai abin da ya kamata a yi masa ba ko ya kamata wajibi ne a dakatar da shi a makarantar. Ko kai ba za a saka ba, to tunda ba za a saka ba ka jira. In aka samu wani wuri kai ma kila za a saka shugaba. Sai dai kai da wuya a yi ma ɗa'a, yadda ba ka da ɗa'a ba mai maka ɗa'a. Kwata-kwata ba za ka yi albarka ba a rayuwarka. In aka ɗora ka kai ne shugaba, ba abun mamaki ne wata ran ma ka zama kai ne shugaba. Dole su bi ka, dole wata magana duk da ta taso za su zo su gaya maka. In ko ka ci gaba da cin amana ba za ka je ko ina ba, za ka gano. Allah ba zai bakka ba, zai tona ka. Amma babu yadda za a yi wannan malami ne daga cikin malamai ka ƙi faɗi wa shugabanka kaza kaza, sai ka ɗauki magana sai ka kai ta wani wuri. To ina shugabancinsa? Ko ya yanke hukunci ka ce a kai ba za ka yi ba. Ga yadda za ka yi. Ina shugabanci? Ba a saɓa wa shugaba. Sai dai a ba da shawara tun farko, wane kada a sa wane, wane bai dace ba tsakani da Allah. Wane yana da kaza, wane yana da kaza, amma ka yi haƙuri, mun kalli tsaurin, mun yi tsaurin ido. Abun da ka sani muke do mu tabbatar maka da kaza. Sai eh na sani ba komai kuma shi. Annabi ma ya yi naɗi an soke naɗi. Lokacin da aka ɗora wa yake zai dubu na sabi, ai gaba da mafi yawan sabai sai su bai dace ba. Ya Yayin da aka ɗora Zaid bin Harisata ko? A'a, kai dole ina daidai ni kuma gafara. Yake ce ruwa ɗazu fa aka ce a yi haƙuri ko? Dan nemo ruwa ka yarfa min. Baban shi ake magana. Lokacin da aka ce za a je mota. Da aka tashi kawai sai aka ce idan yanzu an naɗa Zaidu shine komanda gaba ɗaya. Haba, ƙanin annabi gama kumburi. Ɗan adam ne shi Jafar. Ya za a fifita bawa kan shi? Mutuwa fa za a yi, amma shi don me za a fifita bawa kan shi? Bara ne fa wannan asalinsa. Sauran mutane aka fara ƙoƙo ne, aka ce au, kuna so kan shi kuma wallahi ya cancanci shugabancin kuma zan yi. Ya kwasge ya kuma gwada bijinta. To haka ɗan ma aka yi. Usama aka naɗa shi aka ce zai je yi kaza, aka fara gunaguni, ƙarami ne, menene menene. Tunda iyakacin gunagunin gaban annabi, amma ana fita daga nan in yi ihu dole a ɗauka. Wanda yi masa giggiwa sharɓarsa zai yi da duka, ko ya ɗauko shi a je ya ce ko masa sanda 20 tukun. Tunda ni zai wata wurin kai komai tsufansa. Dole ne ka bi shugaba, ana baka an kasan ba za ka iya ba ka ce ba zan iya ba. Tsakani da Allah ina da rauni. Ba zan iya hukunta su wane ba, ba zan iya hukunta su wane ba. To ka kuma ka ba da kunya. Bayan ka gama yan waske-wasken ka duka, kai aka ce sai ka ce to ba fa za a ga da daɗi ba. Yace i je ka yi irin ku ake nema. To ka je aikata ba ɗaga ƙafa ga wani mahaluki. Ka ɗauka ni da na baka shugabancin da wannan na ce maka ni a yi haƙuri, na yi latti, na yi kaza, ce a amala kuma. Tsakani da Allah kuma. In na zo na ce ka koma. Wannan magana da ƙarfi za a yi ta tashi ga za su bi ka da yawa. Dole in koma. To a lokacin nan baka san darajar da zan baka ba. Yace yaro na abokin aiki ne. Abokin aiki ne. In na yi wasa a lokacin nan jinin za ka yi. Sai yanzu ko yanzu mulki na hannunka. To da haka ake tafiya, da haka ake ginuwa. Ba a shugabanci da munafunci. Ba a shugabancin wane wane maslaha kaza, ba wata maslaha, gaskiya za a yi kawai. Wanda ya dace a yi masa, wanda ya kyautata masa. Wanda ya gaba zai iya ba ya ajiye. Kawai shi ne. Saboda haka nan fa ya daidaita sahu wa jalasa jaishan min ar-rumati wa amara alaihim Abdullah ibn Jubayr bi safahil jabal wa qala yandhu wa anna bin nabal. Ku yayyafe bayanmu da kibiyoyi. Sa duk wanda i gangaro ya zo dina akwai masana mutanen Hunain. Ku yi masa ruwan kibiyoyi duk waɗanda suka bullo ta bayan mu na ku masa ruwan kibiyoyi. Gashi ba kwa mistake. La ya atuna min wara'ina. Kaga an amintar ana da tabbas ciki ba wata matsala da za ta faru. Ba irin tsaron mu ba. In an tashi tsaro a cikin masallaci, mai tsaro shi da wanda zai na kura ma ido ya dinga kallon ka. In za ka yi motsi yana kallon ka, shi ne mai tsaro. Ce da Allah ba nan ne wuri ka zauna, dan Allah ne wuri ka zauna. Ce a ai ina tsaro ne, ce tsaron ma ne wuri ka zauna. Na bakin masallaci fa mai tsaro a masallaci sai ka ga ya juyo da kansa yana kallon cikin masallaci. Bai alaƙa ka da cikin masallaci. Ai sa bayan ka kalli waje. Duk wata masifa da za ta kullo a waje, to kada ka barta ta shigo. Abin da ya samu a cikin masallaci baka da laifi.
A'a, abin da ya samu waje ne shine kake da matsala. Ko ka ji ana dambe a cikin masallaci, ana gumurzu a cikin masallaci, kar ka shigo na masallacin sun isa. Za su yi maganin kayansu. To in ya zama ƙaramin alhaki na cikin masallacin, manyan na waje ba. An ya matsa masallacin kuma aka samu damar shigowa. Na'am. Ai kana waje. In an ce kana waje, in kana ciki kana ciki. Inda ka ajiye kuma ba abin da zai ɗaga ka daga nan wurin. La ya tuna min wara'ina. Wala tabrahu, ainihin kada ku bar anda kuke, gulibna aw nusirna. An murƙushe mu ko an taimake mu. Hatta murnar taimako kada kusa ga kuran gado, eh, Allahu akbar, Allahu akbar, ina. Na kwai na harko. Lam ajidhu bi hadha al-lafzi, ya ce wannan maganan hadisin ban same shi da wannan lafazin ba. Wa akhraj al-Bukhari da fi sahihi, hadisi na 3038 nahwahu, in ra'aytumuna takhattafna, ko da kun ga ana tsoron mu, at-tayra, tsuntsaye suka shiryo, wasu tsuntsaye manya-manyan tsuntsaye suka zo suna ɗaukar mutane. Wani katon tsuntsu ya zo ya ɗauki algarkawi, ana yana wayyo wayyo, Allahu akbar, gina ku shi tafi. Shi na alheri, abin da ke bayan ku ya fi abin da ya ɗauke shi, ya wuce kawai. Kwanansa ya ƙare. Walau ya Allah kawai, Allah ya ba shi shahadarsa, Allah ya karɓi shahadan kawai. Ai bai zo ba tukuna. Fala tabarahu makanakum hatta ursila ilaikum, sai ran da na zo na turo muku ku bar wurin. Wa in ra'aytumuna huzimna al-hazamana al-qaw, in kun ga mutanen sun karya mu, wa autana hum, ko kun ga mun taka su, fala tabrahu hatta ursila ilaikum. Kaga wannan ai ka'ida ce ta tsaro. Da ciki kaza ba su shigowa, ba su fita, na waje ba su shigowa. Kowanne an riga an tantance, ta wata da watanni ana tsara abu. An kalli mai zuwa ya dawo, an kalli mai kaza, an kalli mai kaza, zauna nan. In ma baka gane ba, to ka yi abin da aka ce kai kawai. Amma fa ka zauna cikin shiri. Hadisi Barra bin Azib radiyallahu anhu. Aya ta 122. Id wannan badalu min idh qablahu, idh tubawwi'ul mu'minina, idh hamma ta'ifatani minkum, lokacin da ɓangare biyu daga cikinku, wahum Banu Salima wa Banu Harithata, janahal askar, wanda suke riƙe da ainihin fuka-fukan runduna. Wannan na maimana, wancan na maisara. An tafshala, tsoro ya shige su. Kaɗan tsoro ya shige su. Tajabbuna tajibuna min an alqitali wa tarji'a, so su koma lamma raja Abdullahi ibn Ubay al-munafiq. Kaga ku duba wanda ke kawo matsala in aka tsara, wanda ga munafiki ne. Ko shugabanci aka baka, kun je cikin hatsari, kuna cikin aiki, kaga wani ka ba da umarni ya ƙi, to munafiki ne. Ba laifi ne baka ce gaskiya a cire maka wani. Amma ka tabbatar da ka auna shi yaƙi, ka auna shi yaƙi, ka auna shi yaƙi. Malam, za mu dakatar da shi. Wallahi za mu dakatar da shi. Ba za ka yi aiki da shi ba, don ba zai tsaya ka ba. Ka ce a yi ƙi, ka ce a yi sallah, ƙi sallah shi ba, ba zai ma sallah da kai ba. To wannan sallama mana shi. Ya zai ce a ya ɗan karatu, sai ku kawo shi na ajiye shi a kulliya, ya tura mashi na kulliya. Za ga wanda zai wata wurin kai kulliya. Duka yan gefe-gefe ba wanda za ka yi faɗa da shi, rubuto min ga abin da wani ya yi.
Zan bincika. Kuma in ka rubuto min abin da ka yi daidai, idan baka rubuto min ba ka cuce ni. Wane in na ce a yi sallah baya shiga sallah. Wane in na ce su daidaita sahu su gyara sahu shi ba zai dawo sai ne bari zaman shi. Ban isa sa shi ba, ban isa hana shi ba. Saboda haka nan ba zan iya zama da shi ba, shi kenan rubutu. Wallahi za a canza maka shi. To ni za mu dakatar da shi. To saboda haka nan munafuki shine wanda za a ce a yanke za a yi kaza, shugaba a ce zai yi kaza, shugaba ya sa a yi kaza, ya ƙi. Haza munafiku. Ka bari yadda ran da ake aiki mai daɗi irin wanda ake so sai ka shiga, amma wannan za a cire ka ciki. Wa sahabu wa qala alama naqtulu anfusana. In ji shi Abdullahi ibn Ubayy, akan me za mu kashe kanmu wa auladana? Kawai an je an ga wa'annan an na sun zo sun yi mana katutu, an je an fito da mu daga gari mai fada da su. A'a. Wa qala li Ubayy Jabir Sulami. Jabir Sulami yake cewa Ubayy alqailu lahu ana anshuduka Allah fi nabiyyikum. Abdullahi, ina gama ka da Allah akan wannan manzo na. Ka duba fa, ya zan kwana ka mu tafi mu bashi a bakin haka, mu bashi a bakin abokan gaba. Wa anfusakum. Amma wancan wanda ya ce albashin ya ishi zai yi aiki a kan haka. Shi kenan sai ka bashi. Ka tafi abunka, lalla an ga uwar bari, wata rana sai a zo a ƙara albashi. Amma ka zo ka ce albashi ya yi kaɗan, tsakani da Allah, ya za a yi mutane abin da za a ba su kenan a bayan ido, kuma an zo gaban jama'a kai shiru. Haka ko in kai, oh, Allah ya ba mu jama'a. Ko mitin ake, ba ce to duk wanda yake da magana ya faɗi. In ka ce salamu alaikum ne sai maka haka. Haka da hankali za ka yi magana, za a kore ka. Za ka gane kai mai gane wannan ne. To, kuma wani abu ya shiga tsakanin zuciya, tsakanin ya fita. Idan ana mitin, sai a ce kowa ya kawo. Idan ka ce salamu alaikum, abokinka na kusa da kai sai ya taɓa ka. Eh, yadda ka kalle shi ɗin nan, to kai kuma sai ka ce masa, ka yi magana. In kai magana za a kore ka. Duk wanda ya yi magana kore shi ake. Jama'a akwai mai magana, shiru. Akwai mai magana, shiru. To shi kenan shiru amsa ne. Ina wasu matsiyata ne a ciki. Cewar kar kai magana, in kai magana kore ka za a yi. Ana gama mitin ɗin za koma waje ce, za ka yi magana za ka yi ta, ai ko da ka yi magana ƙarshen ta da malam ya kore ka.
To irin nan ne za ka yi Allah ya sa. Tun da wannan ba na kafirai ne can zalla ba. Irin wannan ne kai Allah ya sa. Kana zaton kila da Allah ya yarda da kai bakin kai kama shi. Tun da shi kaɗai bakin zai kama. Ba zai kama uban shi ba, ba zai kama 'ya'yan shi ba, amma shi ɗin nan shi kaɗai ɗin nan ka samu bakin kai kama shi. Tunda ya ma sharri. An ce duk mai ra'ayi ya faɗi. Aikin nan kana iya kamar ka ce gaskiya aikin da ake nan kuɗin sun yi kaɗan. Ni ba zan iya yi ba haka. Saboda haka nan a yi haƙuri. Na bari daga yau. Za ce ba komai. Allah ya saka maka da alheri. Da kake da zuciyar da ka fito ka faɗi gaskiya. Wallahi ba mai maka bita da kulli. Kuma ana ƙirga ka daga cikin mutanen gaskiya, mutane masu gaskiya. Ai ba ce dole sai ka yi ba. Sai in kana so. In yayi ma to a ci gaba da yi a haka. In bai ma baka aji, amma ba ka bi kana ɓata wa'inda suka zo ba. Ɓata wa'inda suke yi ka suke abun nan ba. Ka kira wannan, ka kira wancan ka ɓata shi. Tun da mutuwa musifa ce, Laraba na ce mahama tubuɗe. Wallahi tuzhirul ayyam. Duk inda ka kai da ɓoɓɓoyewa, wallahi, wallahi, wallahi rantsuwar musulmi kenan, yau da gobe sai ta bayyana shi. Bahaushe ne kan ce dubu za ta cika. Shi a wurinsa in dai ka cuci mutum ɗaya, kai biyu, ya kai 10, ya kai 100, ɗarin ya kai guda 10, a ran nan za ka bayyana. Shi to yanzu dai ka cuce shi sau 1000, ga shi nan ya bayyana. Kai nashi na da nisa. In dai ana cutar ka inda aka kai 1000, in ji shi Bahaushe, za ta bayyana. Wannan kuma ba za ce ma to to zahirul ayyam. To haka ce to wallahu waliyuhuma. Allah ne majibincin su, don haka nan ba su ɗauki magana masu zuga ba, masu zuga wannan ya zuga, wancan ya zuga, ba su ɗauka ba. Me?
Wannan magana na bracket ɗin nawa?
Na Abdullahi bin Ubayy ne. Eh, shi ne. Shi ne mai propaganda ai, shi ya san ba wani yaƙin kirki za a yi ba. Don haka gida zai tafi. Waliyuhuma, nasiruhuma. Sannan abin da za ka yi mamaki a majalisar maza Allah ke irin wannan. In an yi a majalisar mu ai ba za mu shakka ba. Gashi a majalisar manzo Allah na ke za su zuga wayan nan. Wannan su tsallaka su zuga wayan can. Wancan ya ma bari gabaki da ya tashi tafiya sai da ya tafi da wajen mutum 300 a majalisar manzon Allah. Kaga mu ko ayo ai sai gyaran Allah. Wallahi kulle kulle tuntuni ana yin sa. Kada ka ga ana ba kulle kulle wai ka rasa inda zaka sa kanka. Ni wallahi na rasa inda za mutane ba sa sona, wasu ma kaza suke cewa, wasu ma kaza. Ka dala kai shiru rago. Yi shiru kawai da na yi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kadai mu'minai ke dogaro. Liyathiqu bihi, su amunta da shi duna gairihi. Wa ma zalika, duk da wannan hazamal muslimuna. A gaga an samu sun kwashe 300. A me yake da wa ma zalika hazamal muslimuna. Musulmai sai da suka karya su. Bi sababi tarki amrillahi. A musulmai ke sun karye. Amma dalilin barin umarnin Allah. Ba su karye ba, inda wa'ancan da suka tafi da duk abin da ya faru ba za su karye ba. To amma barin umarnin Allah sai ke na ba sai ya same shi. Dama tun farkon hidin din ake nan. Musulmai su tsaya, in suka tsaya Allah zai kawo su taimako. Wa iqbalihim alal ganima wa mukhalafati amrin nabi, ta saba umarnin annabi sallallahu fil markas, a wurin inda ya zube su. Litazkirihim, don tunatar da su, wa linahyihim an mithli dhalika nan gaba. Qala ta'ala.
Kai, ba zai shigo ko? Wani na'ura aka tsallake? Na biyu akwai abu a ciki? Daga ina ya taso? Banu Harisa ta ko? Eh, ya ce sabata fi ma akhbara akhrajahu al-Bukhari Muslim kaza an Jabir qala nazalat hadhihi al-aya fina Banu Salima wa Banu Harisa wa ma ahabba annaha lam tanzil. Kai, ban so a ce wannan aya ba ta sauka ba. Ban fatan haka ba. Na yi fatan wanda da Allah sa aya ta sauka haka. Wallahu yaqulu wallahu waliyuhum. Ai kaga wannan magana da daɗi. Ya ishe. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.